An ƙwace wa Tinubu manyan jirage guda uku a ƙasar Faransa biyo bayan wata babbar kotu da ta bada umarnin a riƙe jiragen bisa dalilin rashin biyan kamfanin Zhongshan diyyar dala miliyan 74.5 da Ogun State ta ƙi. Jiragen jet ɗin da sun haɗa da D Falcon 7X da kuma Airbus 330 sai 737. Biyu daga cikin jiragen wani ɓangare ne na rundunar jiragen saman shugaban ƙasar Najeriya, wato Tinubu kenan, wanda aka fara sayar da su kwanan nan. Na ukun nasu kuma shine Airbus 330, wanda har yanzu ba a kawo ba bayan siya da aka yi. Babban dalilin da yasa aka riƙe waɗannan jiragen shine nan: wata babbar kotu da ke Faransa ta bada umarnin riƙe waɗannan jirage ne biyo bayan diyyar dala miliyan 74.5 da Ogun State bata bawa kamfanin Zhongshan ba. Kamfanin Zhongshan da yana da alaƙa da Ogun State ne biyo bayan wani abu da ya faru a 2016, Ogun State ta kansile kwangilar sarrafa shiya ta fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen ƙetare a 2016. Sannan kuma ta ɓangaren kotun sauraron ƙararrakin zaɓe mai zaman kanta ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban kotun kolin Birtaniya ta umarci da a bawa kamfanin Zhongshan dala miliyan 74.5 biyo bayan kitimurmurar da take tsakanin kamfanin Zhongshan da kuma Ogun State, amma har yanzu ba a biya ba. Bisa wannan dalilan ne yasa fa kotun da ke Faransa ta bada umarnin riƙe waɗannan jirage. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, ɗazu ɗazun nan ina duba na ga cewar kotu ta bada oda wacce take zamanta a Paris na cewar an saki jirgi ɗaya daga cikin jiragen nan guda uku na shugaba Bola Ahmed Tinubu bayan tafiyar da Tinubu zai yi zuwa Faransa. To in yanke muku labari ya koma gajere, ta wani ɓangaren fa a halin yanzu fa a Najeriya wasu murna suke biyo bayan riƙe waɗannan jiragen. Wasu kuma suna nan suna taya Tinubu alhinin wannan abin da ya faru. Shin ku me ra'ayinku akan wannan abin da ya faru?
Subscribe my YouTube